2007 malam ya ci gaba da karatu, wannan ya bayu a mataki na majistar. Allah subhanahu wa ta'ala masa muwafaka, ya fita a shekara ta 2009. A shekara ta 2010 malam ya ɗora karatunsa, wanda ya samu doktora, wanda wani doktora a ɓangaren abin da ya shafi maqasid shari'a. Malam yana da rubuce-rubuce masu tarin yawa, diba da lokaci ya tafi, iya da ɓangaren abin da ya shafi sharhi na Akhdari, Ishmawi da sauran littattafai masu tsada wanda ake buƙatar su ƙwarai da gaske a wannan zamani. Sannan kuma mun san malam ne ta hanyar manyan malamai, musamman na ƙasar Mali. Akwai wani malami da ya rubutu mai kyau akan risala da malam ya fitar da ita ta ɓangaren abin shafi doktora, Maqasid Shari'a inda Sa'di, wanda ya ce gaskiya wannan littafi ne wanda ya zama to munqati'un nazir a komai. Diba da ya tafi, za mu ba malam abin magana. Malam zai tattauna ne akan abin da ya shahi ladubban ilimi da ƙa'idojinsa, wanda masha Allah mafiya yawan mu da suke halarci a wannan gurin ɗaliban ilimi ne, wanda kuma za mu yi saurare saurare na basira akan fa'idantuwa akan wannan insha Allah. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan birni na Zinder a jamhuriyar Nijar a wannan yammaci wanda shine yammacin 22 ga watan Disambar shekara ta 2023, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan Jumada Thaniya shekara ta 1445. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu cikin bayin Allah na gari, Allah kuma ya ba mu dacewa. Kamar yadda liman ya gabatar, taken mu shine ƙa'idojin neman ilimi. Muna ba da haƙuri saboda jinkirta 'yan uwa da muka yi. Wannan ya faru ne game da ɗan cunkoso da muka samu a Najeriya da kuma cikin wannan ƙasa taku mai albarka. Muna fatan za a yi mana afuwa na jinkirin da muka yi. Ilimi abu ne mai darajar gaske, kuma babu wani abu a duniya wanda ya kai ilimi. Lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai halicci Annabi Adam, sai ya ce da mala'iku, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Tabbas ni zan sanya halifa a bayan ƙasa. Sai suka ce, "Yanzu za ka sanya wanda zai zubar da jini, alhalin mu muna tsarkake ka?" Sai Allah ya ce, "Ni na san abin da ba ku sani ba." Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi sai ya fifita halittar da zai halitta da ilimi. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Wa allama Adama al-asma'a kullaha." Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa dukansu. Sai ya ce da mala'iku, "Ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwan, in dai da gaske kuke ba zan halicci halittar da ta fi ku ba." Sai suka kasa. Sai Allah ya ce da Annabi Adam ya sanar da su. Bayan ya sanar da su, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su masa sujada. Ɗaya daga cikin Larabawa yana cewa, "Ra'aytul ilma sahibahu sharifun wa in waladatu aba'un li'amun, wa laysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima qadrahu al-qawmul kiram. Falawla al-ilmu ma sa'idat nufusun, wala urifa al-halal wala al-haram." Naga duk wanda yake da ilimi, zaka gan shi Yana da daraja, yana da ƙima, ko da ko iyayen shi kaskantattu ne. Walaisa ya zalu yarfa'u, ilimin ba zai gushe ba yana ɗaga darajar shi har sai manyan mutane sun san da girman shi. Sayyidina Aliyu yana cewa ya ishi ilimi ɗaukaka, duk wanda aka danganta shi da ilimi yana jin daɗi ko da ba shi da ilimi. Ya ishi jahilci ƙasƙanci, duk wanda aka danganta shi da jahilci yana jin haushi ko da kuwa jahili ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi hanyar da yake neman ilimi, to Allah zai sauwake masa hanyar shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hatta tsuntsun da yake sama da kifin da yake ruwa suna nemawa wanda yake neman ilimi gafara. Mala'iku suna ajiye fuka-fukansu ga mai neman ilimi saboda yadda da abin da yake. Duk da waɗannan falala da ilimi yake da shi, sai dai akwai ƙa'idoji waɗanda duk wanda yake son ya samu nagartaccen ilimi to ya wajaba ya zama ya siffanta da su. Waɗannan ƙa'idoji ne guda 12 waɗanda muka faɗe su a cikin sharhin littafin Akhdari wanda muka yi shi da Hausa, wanda malam ya ishara zuwa gare shi ɗazu. Za mu ɗauki wasu daga ciki sai mu karanta, wanda kuma bai samu cikakkun ba zai iya neman littafin a waje insha Allah ta'ala. Ƙa'ida ta farko daga cikin ƙa'idojin da za su sa mutum ya samu ilimi shine ikhlasi da yin ilimi don Allah. Ilimi yana da kyau mu sani cewa ibada ne. Kowace ibada kuma tana buƙatar tsarkake niyya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini a gare shi. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa ma alajtu shay'an ashaddu alayya min niyyati. Ba abin da nake fama da shi kamar niyyata. Ɗaya daga cikin magabata idan ya fito neman ilimi sai ya ga mutane sun taru da yawa, sai ya fasa. In ya fito ba da ilimi, in ya ga wanda suka zo halartar darasin sun yi yawa, kawai sai ya fasa, sai ya koma gida. Saboda haka duk mutumin da yake neman ilimi yana da kyau ya tsarkake niyyarsa. Amma kamar yadda malamai suke cewa, in mutum yana neman ilimi ya yi ƙoƙarin tsarkake niyyar shi amma bata tsarkaku ba, to kai ya ce zai daina, ya ci gaba, saboda Allah zai iya tsarkake mai daga baya. An rawaito daga Daraqutni yana cewa talabna al-ilma li ghairillah fa aba an yakuna illa lillah. Mun nemi ilimi ba dan Allah ba, amma daga baya ilimin ya dage sai da ya zama dan Allah. Ƙa'ida ta biyu daga cikin ƙa'idojin da ake so mutum ya yi amfani da su wajen neman ilimi shine mutum ya bar zunubai. Ba wani laƙani wanda zai sa mutum ya samu ilimi ya haddace shi fiye da barin saɓo. Akwai Imam Haramain Aljuwaini, ɗaya daga cikin magabata. Tintintini mahaifinsa yake so ya samu yaro mai gaskiya, mai ilimi. Saboda haka ya tara kuɗin halal ya je ya auri wata mace. Ya ta ƙoƙari wajen ciyar da ita da halal har Allah ya sa ta kattabawa yaron nan, katta yadda wata ta bawa yaron nan nono sai ita. To amma wata rana, kamar yadda shi Imamul Haramain Al-Juwaini din yake faɗa, ya ce wata rana sai aka samu tsautsayi, sai mahaifiyarsa ta je ta tana wa babansa abinci. Kawai sai ya dinga yin kuka. Kawai sai ta ɗauke shi, sai wata mace ta shigo maƙota, sai ta ɗauke shi ta ba shi nono. Wannan ya sa mahaifin ya fito ya zo ransa a ɓace, ya ɗaga yaron sama ya dinga daddanna cikin shi har sai da ya amayar da nonon.
Saboda ya ce bai san halin matar ba, sannan kuma matar ta shayar da shi ba da izinin mijinta ba. Ya maimaita cewa gara yaron ya mutu da ya wannan nonon ya zauna a cikin shi. Haka ya ta ƙoƙari wajen ya ga yaron nan ya samu rayuwa mai kyau, har dai Allah ya cika mai burinsa. Shi wannan yaron, Imam al-Haramain al-Juwaini, shi ne wanda ya fara sa tubalin farko na ilimin maƙasidin shari'a, wanda wannan shi ne a littafin da muka lakasa shi muka mayar da shi da Hausa. Sannan in za a yi tarihin mazhabar Shafi'iyya, to ba zai taɓa cika ba sai an yi magana Imam al-Haramain al-Juwaini. Lokacin da Imamu Shafi'i ya je wajen Imamu Malik, sai Imamu Malik ya ga kaifin haddar da Allah ya masa, sai ya ce: "Inni ara anna Allah qad alqa fi qalbika nuran fala tudfihu bi zulmatil ma'asi." Tabbas ni ina ganin alama Allah ya jefa wani haske a zuciyarka, kada ka disasar da shi da duhun zunubi. Ƙa'ida ta uku shine yin amfani da ilimin koda su ɗaya ne. Duk wanda yake son idan ya yi karatu ya haddace, to ya yi ƙoƙari ko da su ɗaya ne ya haddace, ya yi amfani da hadisin ko aya. Ban taɓa haddace hadisi ba face sai na aiki da shi ko sau ɗaya ne. Ya ce ya haddace cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Taiba ya yi masa ƙaho ya ba shi dinari 1, shi ma ya kira wani ya mai ƙaho ya ba shi dinari 1. Saboda haka shi yasa ranar da Imamu Ahmad ya rasu, Abu Zur'a yake cewa da Abdallah ɗan Imamu Ahmad: "Abuka yahfazu alfa alfi hadithin." Hadisai nawa kenan? Miliyan 1. Babanka ya haddace hadisai miliyan 1. Abu na gaba, ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin neman ilimi shine jura wahala. Ƙa'idoji nawa muka faɗa yanzu? Uku. Wannan ta huɗu ce ko? Jura wahala. Duk wanda yake so ya iya ilimi yadda ya kamata, dole sai ya jura wahala. Duk wanda bai iya jura wahala ba, ba zai samu ilimi ba. Mai Ta'alimul Muta'allim Tariqut Ta'allum yana cewa: "Bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talaba al-ula sahiral layali." Gwargwadon wahalar da mutum ya ci, gwargwadon yadda zai. Wanda yake son ɗaukaka sai ya raya darare. Ya ce: "Atarumul ula thumma tanamu lailan." Yanzu kana neman ɗaukaka amma kake bacci da daddare. Ya ce: "Ya gusu fil bahari man talaban la'ali." Duk wanda yake son lolo dole sai ya yi nutsu a cikin ruwa. Ya ce: "Wa man ramal ula min ghairi kaddin adaa al'umra fi talabil muhali." Duk wanda yake son ɗaukaka ba tare da ya wahala ba, to ya ɓata rayuwarsa wajen neman abin da ba zai yiwu ba. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin neman ilimi shine kar mutum shi, ma'ana kullum ya zama yana zuwa neman ilimi, kar ya yanke. Mai Ta'alimul Muta'allim yana cewa dalilin da ya sa na ɗaran masa'o'ina shine ni ban taɓa yankewa, ban taɓa samun fatara ba a neman ilimi. Ɗaya daga cikinsu yana cewa: "Alaysa min al-khusrani anna layaliya tamurru bila naf'in ko bila ilmin wa ahsibu dhalika min umri." Yanzu baya daga cikin asara a ce darare su zo su wuce ba tare da na yi ilimi ba, kuma in ƙirga wannan daga cikin kwanakin rayuwata. Ƙa'ida ta shida ko shine mutum ya fara da littafin da ya dace da shi. Yana daga cikin dalilan da suka jawo Ba a samun ilimi mai daraja. Ilimi baya ƙarko. Ake samun rabin malamai, ake samun hatsaniya tsakanin masu neman ilimi, shine mutane da yawa suna fara neman ilimi daga sama. Kuma wannan kuskuren malamai suna yi, ɗalibai suna yi. Ko yanzu muna hanya mun tattauna da injiniya akan wannan. Za a ga malami idan ya zo majalis, maimakon ya ɗau ya sa, sai ya je ya sa wa mutane Sahihu Muslim. Sai ya zamanto ɗaliban ba za su fahimta yadda ya kamata ba, saboda an ce man hurimal usul hurimal usul. Duk wanda bai faro ilimi daga tushe ba, to ba zai iya kai inda ya kamata ba. Shi yasa za ku ga malaman zaure, idan ka je za ka fara neman ilimin fiqh, wannan littafi za su ce ka sau. In ka gama ƙawa'idi fa, bayan ahalari fa, daga Ishmawi fa, Iziya, daga Iziya fa, bayan risala fa, na Askari, Irshadus Salik, sai muktasar ga wanda Allah ya sa karatun nashi ya tsawo. To gaskiyar lamari, musamman mu da muke da awar sunna, dole sai mun gyara wannan tsarin. Ya kamata malamanmu su ji tsoron Allah, su dinga sa karatu na ƙasa, kamar yadda aka rawaito daga wasu malaman da suka fassara wannan aya take cikin Suratu Al Imran, walakin kunu rabbaniyina. Sai aka ce ar-rabbaniyun humul ladina yu'allimuna sigara al-ilmi qabla kibariha. Su ne waɗanda suke koyar da mutane ilimi na ƙasa kafin na sama. So yana da matuƙar mahimmancin gaske a dinga farowa daga ƙasa. An ce man ramar ilma jumlatan zahaba anhu jumla. Duk wanda ya fara neman ilimi ta sama gaba ɗaya, to zai tafi ya bar shi gaba ɗaya. Ƙa'ida ta bakwai za mu je, haka ne? Ƙa'ida ta bakwai daga cikin ƙa'idojin neman ilimi shine a lokacin ƙuruciya yana daga cikin lokutan da suke sa mutum ya samu ilimi yadda ya kamata. A suna cewa wa man fatahu ta'alimu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an limamati. Duk wanda bai yi karatu yana yaro ba, to kamar kabbara guda huɗu, irin kabbarar da ake wa mamata. Wani daga ciki yana cewa arani an sa ma ta'allamtu fi sigar walastu binasin mata arani an sa ma ta'allamtu fil kibar walastu binasin ma ta'allamtu fi sigar. Ni na ga abin da na haddace ina yaro bana mantawa, amma abin da na haddace bayan na girma ina mantawa. Saboda haka suke cewa haddan yaro bayan ya girma kamar rubutu ne, haddan yaro yana ƙarami kamar rubutu ne akan dutse, in dai ya rubutu ba zai goge ba. Amma haddar babba shi kuma kamar rubutu ne akan ruwa, ko da ya rubutu ba zai zauna ba. Amma wannan ƙa'ida ita ma tana da togaci. An ce idan mutum bai samu ya yi karatun yana yaro ba, babu laifi, zai iya riska daga baya. An ce Ibn Hazm Az-Zahiri bai yi karatu tun yana yaro ba, ya yi karatu, ya taɓa shiga ne masallacin wasu malaman sunna, sai suka ce ya tashi tahiyatul masjid, sai ya tashi. Wata rana sai ya zo ya sake shiga, sai zai tashi, sai suka ce yanzu bayan la'asar ne, kuma ba a yin nafila bayan sallar la'asar. Shi kuma sai alkawari ya ce zai je ya nemi ilimi ta yadda ba wanda zai ƙara ce shi gyara. Bayan ya girman ya fara neman ilimi, kuma sai da ya zama wani abu, saboda Ibn Hazm 6 456. Akwai littafinsa Almuhalla, volume 10 ne, an ce da kayan rubuta shi, duk da daga baya ne. Abu na gaba daga cikin ƙa'idojin neman ilimi, ƙa'ida ta nawa za mu je kenan? Ƙa'ida ta nawa? Ta takwas. Ƙa'ida ta takwas shine girmama malamai. Za ka ga da yawa daga cikinmu mukan zargi sufaye da wuce gona da iri wajen girmama malamansu, amma mu kuma in ka da ɓangaren mu sai ka ga zero muke. Yana da kyau mutumin da yake son ya samu albarkar ilimi ya girmama malamansa. Bakar Abu Zaid a cikin littafin Hilyatu Talibul Ilm ya yi bayani cewa ba a so ka kira sunan malaminka a gaban shi. Kamar yadda Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, ba a so a dinga kira Annabi sallallahu alaihi a gaban shi. To haka su ma malamai ba a san a dinga kiran sunansu a gabansu. Mai Ta'alimul Muta'allim ya kawo kissar wani malami yana zaune yana karatu, sai a ga ya tashi. Ha, sai ake ta mamaki me dalilin tashinsa. Sai ya ce ɗan malaminsa ne yake zuwa ya wuce, to shi ne yake miƙewa in ya hangi ɗan malamin don ya girmama shi. To ya kuke tunanin inda malamin ne zai wuce? Ya kuke tunanin inda ɗan malamin ne ya gan shi? Shi yasa suke cewa innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idza huma lam yukrama faqna bi jahlika in jafauta mu'alliman wasbir lida'ika in jafauta tabibahu. Da malami da likita duka su biyun in dai baka girmama su ba ka samu abin da kake so ba. Saboda haka sai ka haƙura da talaucinka, sai ka haƙura da rashin iliminka in kai wa malami wauta. Ƙa'ida ta tara, haka ne ko? Mallakar littafai. Duk wanda yake son ya samu ilimi dole sai ya mallaki littafai. Duk mutumin da baya mallakar littafai har abada ba zai zama malami ba, sai dai ya zama muridi. Yadda malamin Malam Abdulwahab ya ce, kusa Malam Abdulwahab na Kano ko? Ya ce irin su ne in aka yi karatu aka yi caji su ce Allahu Akbar, amma dai shi ya zama malami zai wahala. Saboda haka in mutum ya sai littafan ya yi ƙoƙari wajen samun malamai da za su karantar da shi, kada ya karatun ci da ƙarfi. Wanda karatun ci da ƙarfi yana daga cikin abubuwan da suka ja mana mushkiloli a zamantakewar mu. Akwai masu karatun ci da ƙarfi da yawa, mutum zai so littafi sai ya zo ya dinga karantar da shi da ƙarfi. Ƙa'ida ta 10 daga cikin ƙa'idojin neman ilimi shine neman taimakon Allah. Yana da kyau mu sani cewa duk wani wanda ka gani da ilimi a duniya, to Allah subhanahu wa ta'ala ne ya bashi. Shi yasa yana daga cikin addu'a na sallallahu da yake yi da safe, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. So yana da kyau ka dinga neman taimakon Allah ya baka ilimi, wannan zai sa ka samu ilimi mai nagarta. Ka'ida ta 11, samun abokai na gari. Ya samu abokai na gari. Abokai iri uku ne: akwai sadiku fadila, akwai sadiku manfa'a, akwai sadiku ladha. Sadiku fadila shi ya kamata ka samu wanda zai taimaka ma wajen aikata ayyukan alkhairi, ya zabarar da kai zuwa abin da ya kamata.
Kada ka yi abota da daƙiƙi, zai iya maka tasiri. Wani daga cikin mawaƙan Larabawa yana cewa: "La tashabil kaslana fi halatihi, kam salihin bi fasadi akhara yafsudu. Adwal balidi ilal jalidi sari'atun, wal jamru yudau fi Ramadi fa yakhmudu." Kada ka yi abota da kasalalle a kowanne irin yanayi, saboda da yawa mutumin banza idan ya haɗu da mutumin kirki yana samun matsala. Adwal balidi ilal jalidi sari'atun. Tasirin mutumin da yake daƙiƙi akan mutumin da yake mai ƙoƙari ba ta da wahala. Ya ce ba ka gani yanzu in ka ɗau garwashi da ka saka shi a cikin toka sai ya zama toka. Wani kuma ya ce: "Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum, wala tashabil arda fatarda ma'ar radi. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarini, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." In kana cikin mutane, to ka yi abota da zaɓaɓɓensu. Kada ka yi abota da halakakke sai ku halaka tare. In kana son ka san waye abokin mutum, to ka duba waye mutum, ka duba waye abokinsa. So samun aboki na gari, kuskure ne a ga mutum mai kima wanda ya san darajar shi, a gan shi wai da wani aboki wanda ba sa rabuwa kud da kud. Wannan naƙasu ne, in dai ba neman ilimi suke ba. Ƙa'ida ta 12 ta ƙarshe shine rashin yi wa mutane girman kai. Yana da kyau duk kowa ya ɗauka cewa ilimi da ka gani falala ce daga Allah. Saboda haka duk wanda ka gani yana da ilimi, ya ɗauka cewa Allah ne ya bashi. Wa kana wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ne ya sanar da kai abin da baka sani ba, kuma fala Allah tana da kikiyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allah auha ilayya an tawadu." Allah ya yi wahayi zuwa gare ni ku kaskantar da kai, hatta la yafkhara ba'dukum ala ba'd, ta yadda sashi ba zai yi wa sashi alfahari ba. Amma suna cewa akwai bambanci tsakanin girman kai, wato alkibir, da kuma izzatun nafs, girmama kai. Ana so ɗalibin ilimi ya zama yana da girmama kanshi, amma ba a so ya zama yana da girman kai. Girmama kai shine ka dinga jin ni'imar da Allah ya maka ta ilimi ni'ima ce babba, kuma ta zarta ta wani ɗan siyasa ko wani mai mulki. Saboda haka shi yasa magabata na gari suke haddatar da 'ya'yansu waƙar Aliyu bin Abdulaziz Aljurjani, wanda daga cikin baitukansa yana cewa: "Yaquluna li fika inqibadun wa innama ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ahjama, wa ma kullu barqin laha li yastafizzuni, wala kullu man laqaitu ardahu mun'ima." Yace suna cewa ni mutum ne mai yumƙewa, ba shiga cikin mutane. Ce a'a, sun dai ga mutumin da duk gurin wulaƙanci ba a ganin shi. Yace: "Wa ma kullu barqin laha li yastafizzuni", ba duk walƙiyar da ta walƙa ce take jan hankalina ba, ba duk mutumin da na gani nake zaton zai ni'imta ni ba. Yace: "Yaquluna hadha manhalun, qultu qad ara, walakinna nafsal hurri tahtamilu sama." Sukan ce min ga wata maɓuɓɓuga mai daɗi in za ka sha, sai in ce ai duk mutumin da yake cikakken ɗa ne to yana iya jure kishi. Waɗannan su ne ƙa'idoji guda 12 waɗanda za su taimaka wa mutum wajen neman ilimi. Kamar yadda na faɗa, duka waɗannan ƙa'idojin akwai su a muƙaddimar wannan littafin, har da ma ƙari. Na ɗan rairayo ne, amma dai saboda yanayin lokaci, minti 30 aka bani kuma na yi minti 30 daidai. Saboda haka nan zan tsaya. Malam ya zo ta'aliki zai gabatar da sunayen ragowar littattafan waɗanda muka zo da su, saboda akwai da yawa daga cikin mutanen Zinder da suke neman waɗannan littattafan, sai an aiko musu ta Daura, sannan a wahala a aiko da sunan. To sai muka ga bari mu zo da su saboda a sauƙaƙa wa mutane. Littattafai ne kala ɗaiɗai har kala 19. Akwai kuma memory card wanda ya ƙunshi darussa 815. Akwai kuma littattafai da yawa a ciki. Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum, malam gare ka.
To, barakallahu fikum. Yan uwa dai, wannan ya isa babban misali game da abin da muke fahimta. Allah saka ma da alkhairi. Mun yi tsammanin ko yan tambayoyi, amma zan yi tambaya ga malam, wanda ƙwarai da gaske wani abu da ke damun ɗaliban ilimi musamman a wani lokaci shine at-tasaddur qabla at-ta'ahhul. Malami zai faɗa akan wannan gaba insha Allah.
To, wannan gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Imamu Malik yana cewa bai fara fatawa ba sai da malamai masu ɗumbin yawa daga Madina suka mai shaida cewa ya halatta ya yi. To, gaskiyar lamari yana da kyau mutum ya sani ilimi ibada ne, kuma ilimi amana ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Kada ka dinga bibiyar abin da baka da ilimi a kai. Ji da gani da kuma abin da yake zuciya duka Allah zai yi tambaya a kai. Muhammad bin Ajlan yana cewa: "Man faqada la'adri faqad usiba fi muqatili." Duk wanda ya rasa la'adari to an soke shi a makasar shi. Akwai rubutu da na yi takaitacce mai suna Jagoran Mai Wa'azi, wanda yana da alaƙa da wannan fannin. Na faɗi matsaloli na fatawa da kuma amsa fatawa ba tare da ilimi da tasaddur ɗin ƙablar ta'allum. Ina ga wanda yake son ƙarin bayani, shi ma wannan littafin na Jagoran Mai Wa'azi akwai shi a waje insha Allah. Allah ya ba mu dacewa.
Tambaya ta ƙarshe kafin malam ya zo, na yi tatarruki akan wata fatuwa da aka tambayi malam wanda bata da alaƙa da ɓangaren abin da shi darasin da malam ya gabatar, sai dai kawai ita za mu taƙaƙi a kanta. Diba da mun yi bayanin cewa iya daga cikin tambayar da ta girgiza malam, wanda ya ce har kansa ya ciwo a kai, akan wata baiwar Allah da ta zina har ta samu wani yaro ba ta hanyar shari'a ba da tsohon saurayinta. To, tambayar ita ce, shin irin wannan ya faru a nan? Akwai wata mace ita ma wanda haka ya faru, kusan 'ya'yanta guda huɗu da ta samu ba tare da wani, ba tare da ainihin mijinta ba, 'ya'ya duka gabaki ɗaya a gidan aure, amma ba 'ya'yansa ba ne. To shine kuma wasu malamai suke fatawan cewa ɓangaren abin da ya shahi hadisi na manzon Allah sallama cewa man kanat lahu mazlamatu li akhihi min irdihi falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an la yakuna lahu dinar wala dirham. Duk wanda ya san cewa ya zalunci wani dan uwansa, to ya nemi halaccin sa tun a nan duniya. To wannan wasu malamai suna fatawan cewa ba sai ta gaya wa mijin ba, kawai za ta tuba ga Allah ne subhanahu wataala. Wasu na ganin cewa a'a, dole sai an sanar da mijin ya san cewa waɗannan ba 'ya'yansa ba ne. To na ce kuma insha Allahu abu ne zo daidai, malam ya karanta maqasid shari'a, wanda insha Allahu za a warware mana wannan matsala. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
To shi wannan ya kasu kaso biyu. Abu na farko dai, in matar aure ce ta yi wannan zinan, mutuƙar ba a yi li'ani ba, wannan nashi ne, saboda alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Ɗa na mai shimfiɗa ne, shi kuma kwarto bai da komai. In dai ba a yi li'ani ba, ɗansa ne. Amma inda matsalar take zama cikin da shi ta shigo. Kamar shi waccan fatawar da na ce ta sa ni ciwon kai, saura kwana 2 a yi auren ta je saurayin ya sadu da ita. Kuma ta inda na gane ɗan saurayin ne, na farko yaron ya yi kama da saurayin 100%. Ɗaya kenan. Na biyu, yaron a lokacin da aka yi fatawar ya kai wajen shekara 6, kuma tun daga shi ba ta ƙara haihuwa ba. Na biyu kenan. Na uku, a yadda ta ce mun, mijin da ta aura ba ta son shi, saboda haka duk hanyoyin da mace za ta yi ta kashe ni'imar jikinta ta yi. To kaga wannan yana nuna cewa ɗansa ne. So idan kafin ta shigo da shi, amma in bayan mace ta yi aure ne, matuƙar mijin yana da lafiya kuma yana saduwa da ita, to za a danganta wa ɗan ne ga uban shi, ga mijin maman shi, ko da kuwa kwartan ne Ya sadu da ita, zamanto ba a yi li'ani ba. Wannan shine hukunci. So matar da ta yi zina har ta haifi 'ya'ya huɗu, matuƙar mijinta yana kwanciya da ita kuma yana da lafiya, 'ya'yan shi ne ko da kuwa an yi zina. Allah shi ne masani.
Ɓangaren tuba, ɓangaren tuba, ɓangaren ta gaya masu ko?
Ya, shi maganar tuba daban ne. Dole ta tuba ga Allah saboda ta keta alfarmarsa, tunda zinan macen aure wacce ba ta da aure.
Ta gaya masu ko ba ta gaya masu?
To, za a iya duba maslaha gaskiya. In ya zamanto idan ta gaya mai zai bayyana cewa yaran shegu ne, a jefa rayuwarsu cikin tasku, kawai ta bashi ta tuba tsakaninta da Allah. Idan kuma za ta iya gaya masa a sitirta, shi kenan, amma dai gaskiya rashin gaya masa ya fi. Sai dai in ta tabbatar mijin bai da lafiya kuma 'ya'yan wancan ne, kar ta bar su ci gado. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu dace. Ya, ba komai. Da Allah malam ɗan karanta mana sunayen littattafan nan, ko zai yiwu?
To, insha Allah. Na farko, 'yan uwa, akwai jagoran mai wa'azi, shine na farko, gashi nan, insha Allah. Sannan kuma wannan shine fassarar littafin Akhdari. Sannan wannan littafi ne wanda yake magana akan, wannan kuma littafi ne yake magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma littafi yana magana akan muhimmancin muhimman fatoyi akan tsarki, sallah, azumi da kuma ainihin azumi guda 160.
Muhimman fatoyi akan
Sannan guda 35. Wannan littafi kuma fatawoyin aqida, zakka da kuma aikin hajji guda 120. Wannan littafi yana magana akan sifofin jagora na gari a musulunci guda 30. Wannan littafi shi kuma yana magana akan hauhawar farashi a Najeriya, dalilansa da hanyoyin shawo kansa a mahangar musulunci. Wannan littafi yana magana akan zunubai da tasirinsu a cikin al'umma. Wannan littafi yana magana akan Arba'una Hadisan da sharhin ma'anoninsa zuwa ga Hausa. Wannan kuma yana magana akan muhimman fatoyi akan aure, saki, idda, cinikayya da kuma mu'amala guda 280. Wannan littafi yana magana akan haramtattun cinikayya a musulunci guda 60. Wannan littafi yana magana akan fatoyin rabon gado guda 260. Wannan littafi yana magana akan hukuncen-hukuncen jinanan al'ada mata, al'adar mata, haila, istihala da kuma jinin beki. Wannan kuma littafi ne wanda yake a ɓangaren sharhin Ishmawi ne wannan, gashi nan. Wannan na ƙarshe, rayuwa Annabi tsira da amincin insha Allah. Ga su littafan kamar da malam bayani, in mai son su.
Sai memory card wanda ya ƙunshi darussa 816.
Memory card wanda ta haɗa darussa 600 da 816.
816.
Insha Allah kenan duk wanda yake buƙata akwai a waje insha Allah. Allah saka alkhairi, Allah kuma ya sanya wa rayuwa albarka. Duka wannan rubuce-rubucen malam ne wannan, hadda wasu ma wannan dai wanda suka samu ainihin zawa ne insha Allah. Ta'aliki.
Bismillah.
Lokaci a ba babu ta'aliki, ba wani ta'aliki insha Allah. Yau wani ba lokaci ya tafi. Akwai sanarwa mai mahimmanci yan uwa game da abubuwa da malam zai gabatar musamman a wannan zawwa insha Allah. Yan uwa, sai a wannan na farko.
Akwai mai kula da
A ƙarfe 9 da minti 10 zuwa ƙarfe 9 da minti 20 da ainihin biyu, malam zai yi muhadara a gidan radiyo na Alhuda. Zai yi wannan muhadara ranar Juma'a da ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Abinda malam zai tattauna a kansa shine haramtattun cinikayya a musulunci guda 60. Su ne malam zai bibiya ɗaya bayan ɗaya har zuwa ranar Litinin insha Allah. Sannan gobe akwai darasi na ɗaliban ilimi akan usul fiqh, gobe Asabar a ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 da kwata, za a yi shi a NSP Annex. Sannan za a je hutu, a dawo 11:30 zuwa 12 da minti 45 Za a yi alfiya ta Sheikh Al'allama Abdullahi Gwandu. Sannan kuma da magariba za a komo wannan masallaci na Abubakar Siddiq, za a sake muhadara da za a tattauna akan ƙa'idodin zamantakewa ta mutane. Sannan ranar Lahadi 24 ga wata za a yi muhadara a NSP, a NSP kenan, a muhadara wanda za ta yi tattauna akan gudunmuwar matasa wajen ciyar da ƙasa gaba. Shi ma wannan insha Allah za a yi shi a ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12. Sannan ƙarfe 4:30 na maraice zuwa ƙarfe 5:30 za a yi littafi na usulul fiqh. Sannan magariba za a ƙara dawowa wannan masallaci a yi muhadara wanda take magana akan wadatar zuci insha Allah. Sannan ranar Litinin ta ƙarshe ƙarfe 10 zuwa 11 da kwata za a sake komawa zuwa ga littafi na usulul fiqh. Sannan za a sake dawowa 11:30 zuwa 12 da minti 45 za a komo da littafi na alfiya ta Abdullahi Gwandu insha Allah. Sannan za a sake dawowa wannan masallaci ne a sake gabatar da muhadara akan cututtukan zuciya da maganoninsu. Wannan su ne a taƙaice abubuwan da malam zai gabatar mu a wannan ziyara mai albarka. Muna fatan Allah saka wa malam da alkhairi, Allah ka sanya a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Kuma kamar yadda muka yi bayani, ɗaliban ilimi, duk wanda yake da matsaloli akan fanni na fiqh da ɓangaren abin da ya shafi maqasid shari'a da duk wata mas'alar da take maka ƙaiƙayi, to malam fannin sa ne, insha Allah za a samu fa'idodi masu tarin yawa. Na za mu takaita insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu fikum.
Shukran.
Buɗe kayan so mana ne.